Na ji daɗi, na yi farin ciki, mutanen Kano sun yi farin ciki da ka sutale shugaban ma'aikata na jihar Kano, Abdullahi Musa. Mun gode maka, gwamna, da ka kore shi daga wannan kujera. Wannan shugaban ma'aikata babu abin da ya yi in banda jawo wannan gwamnati bakin jini. Ya cutar da ƙananan ma'aikata, ya cutar da manyan ma'aikata, kuma daman tun a farko su ne gyauro wanda suka dinga jawo wannan gwamnati bakin jini. Ina roƙon gwamna kuma ya sa idonsa ya buɗe, ya sa a binkita. Akwai gyauransa, akwai gyauransa. Ya ɗauki wasu permanent secretary ya sa su a wasu ma'aikatu, inda ya ɗan ɗauke mutanen kirki ya kai yaransa don su dinga bashi rahoto. To fa suna nan. Misali shine a ofishin sakataren gwamnatin jihar Kano ya ɗauke mutuniyar kirki, dattijiyar kirki, Hajiya Bilki Mai Mota, daga permanent secretary REPA ya kai gyauransa wajen da ya dinga bashi labari, ya masa aiki. Allah yau cikin ikonsa sai ya sa mai girma gwamna ya ɗauko Hajiya Bilki Mai Mota ya ce, "Je kiki karɓe kujerar shugaban ma'aikata." Kun ga Allah ya nuna masa ishara. Yau an kai Bilki Mai Mota ci shugaban ma'aikata, mutuniyar kirki, dattijiyar kirki, kuma masoyiya ta kware. To ina fata duk inda gyauran nan yake, mu ba mu ci a kore su ba, ba ma so a yi rashin adalci irin wanda shi yake, amma duk inda gyauran Abdullahi Musa yake, tsohon shugaban ma'aikata, a ɗauke su daga wuraren da ya kai su. Ya ɗan ɗauki mutane ya kai su wasu ma'aikatu, ya ɗauke mutanen kirki ya kai ƴan lelansa, kuma tun da suna nan shi za su ci gaba da ba report, shi za su yi wa biyayya, ba gwamna ba. To duk inda suke muna fata a duba da manya da yara a binkita. Sannan lokacin da mai girma gwamna ka shigo, an ɗauki ma'aikata a gwamnatin da ta gabata, wacce yanzu an haɗe tare ta Baba Ganduje, amma mutumin nan ya jagoranci wani kwamiti, sun ciccire ma'aikata wanda aka ɗauka da zalunci. Kuma da aka ciccire, suka je suka ɗauki ma'aikata a ɓoye. Kai gwamna baka sani ba, kamar da labari ake faɗansa. Muna fata gwamna ka binkita gaskiya wannan zancen. In akwai gaskiya, a kira mutanen da aka ce an kora, tun da yanzu gwamnatin ta adalci ce, gwamna idansa ya buɗe yana ganin komai, sarai yake gani, a mai da su waɗanda kuma ya ɗauka ba bisa ka'ida ba, a sutale su. Ina fata yadda muka taru wannan waje lafiya, Allah mai da kowa gida lafiya. Allah ya ƙara mai girma gwamna lafiya, Allah mai ta masa. Kano Abba, go ahead. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.